Duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
What do you want?
Nothing, ni bana buƙatar komai a wajenka. Ni dama kullum burina shine in ga na ceci rayuwar 'ya'ya mata. Kuma ko a iyanan na tsaya, ai na koya maka darasin sanin darajar 'ya mace. Bayan haka kuma, kaga sanadiyar haka Allah kaɗai ya san adadin miliyoyin mutanen da na ceta daga allin da kake ba su suna sha a matsayin magani.
Kuma kina ganin cewar hakan ba zai sa ki rasa rayuwarki ba gaba ɗaya?
Ina ga dai wannan magana akan na wasu ka ɗora don na ji hakan ya fi sau 1000. Don haka mu yi wata maganar banda wannan.
To shi ke dan bara in tuna miki wani abu da kika sani kika manta. Shi lokaci guda uku ne. Akwai safiya, akwai rana, sannan akwai dare. Kuma sanin kanki ne kin san cewar duk bil'adama yana buƙatar dare domin ya huta. Then let's say sai godiya.
Hello?
Hello yaya. Kin gama daga zuwa biki barayi suka biyo mu. Allah ya kuɓutar da mu.
Inna lillahi.
Kin ga, kwantar da hankalinki, kin san shi komai na rayuwa muƙaddari ne daga Ubangiji. Yanzu kina ina?
Tsanyawa Division.
Ok, to kin ga, ni yanzu bana nan, na shiga cikin garin Katsina. Don haka barin buga ma kawo waya sai ya zo ya same ki.
Ok, to shikenan.
Hello? Garba Ofe.
Hajiya. Yes, ina ji, ina ji. Okay, no problem. Ga nan zuwa.
Wannan wani irin abu ne haka? Gari garin damuna. Har yanzu wannan angwayen ba su turo da mota su ebi kaya ba. Yanzu ruwan ya yanke, ya za a yi kenan? Su janyo mutane asara kenan? A'a. Wannan wace irin nawa ce haka?
Hello, Meji.
Na'am, kana ina ne?
Wallahi, gani a gida a kwance, ba wani labari ne wallahi, ko ina zero.
Na Allah ya sauri ka zo da mota ta samu. Harka ta buɗe.
Harka ana mun daga jin kiranki. Na san samuwa ce. Dai na ji kolin ɗinki na san samuwa ce. Yanzu ya za a yi to?
Ka same ni a link 14.
Dama wallahi a mugun tsuguni nake. Saura ƙiris wallahi na fara rarrafe.
Dan Allah ya sauri.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Come in, come in. Yi magana kamar menene?
Mai gida, wannan chemical ɗin muka yi mixing ɗin shi, aggregation ɗin shi baya bamu abin da muke tsammani. Sai kuma wannan, mai gida, shi kuma composition ɗin shi 50% yake bamu.
Then sai ka je ka sami quality control manager, shi za ka yi wannan bayanin, ya san kuma me wace irin amsa zai baka yi.
Haka ne mai gida, amma kai ka ce mu riƙa sanar maka directly.
Sakatariya!
Yes, sir. Salamu alaikum, sir.
Ke, kakki ƙara barin wani kowaye shi ya shigo min cikin ofis. Kin ji ni?
Okay, sir, insha Allah.
Leave.
Hello, Abdulkadir, ba sai ka zo ba, don ni kaina yanzu Kano zan shirya zan tafi. Eh, za mu yi magana.
Menene alaƙar ka da ita?
Ni ma ban san ta ba. Kawai da ta yi amfani da ni ne ta aika saƙonta ga wanda ta so.
Ka san wace ce ita kuwa?
Wallahi ni ban san ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba.
Wannan yarinya da ke gani wanta ce. Neman ta ake ruwa ya ji. Ta jawo mutane da dama asara, kuma ta raba shugabanni da yawa da ayyukansu. Kuma babu wani mutum da yake harkar social media da bai san wannan yarinyar ba. Sannan kuma a ganku live kuna program da ita, amma ka ce baka santa ba, karkare na mana wayo. Ƙarya kake yi, ka santa.
Wallahi ban san ta ba. Ni ma yau na taɓa ganina da ita a rayuwa. To me ma haɗina da magani da za a mana interview a kansa?
Gaskiya ne.
Sa!
Distinguished Senator. Okay.
Hello, sir. Okay. Okay. To no problem, sir. Ba komai. Yawa. A bido bido.
Sir!
A yi ƙoƙari a je a ɗauki statement nasa. A kuma ba shi kayayyakinsa sai ya tafi.
Consider it done, sir.
Relax.
Na gode mai gida. Na gode madalla.
Okay, ba komai.
Ka ganta nan. Allah ne ma za mu Allah ne kusa da ya ƙwace ta. Sun raba bakinta da salatif, sun sa hijabi sun rufe mata baki da ma ba za ka gane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija, haka Allah ya da ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan?
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Wuru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7, insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, Insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Ɗan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment suke. Rabu kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Motor, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate domin ƙarin bayani.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya,
Mayaƙi ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne.
Yawwa, mayaƙi ne. Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne.
Su waye ku?
Masu sana'a ne mu.
Daga ina kuke kuma ina za ku?
Mu baƙi ne, mun zo neman aiki ne.
Wuce mu je.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya. Ni a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina.
Kira Hajiya kice ga mota. Ga motar ta zo, ku yi sauri saboda ruwa kai ya.
Gidan harƙalla.
Hajiya, ga motar ta zo, ga motocin nan. A yi a kayan saboda ruwa ko?
To shikenan.
Eh, sannu.
Sai su uwani sun zo, sai ku taho tare sai mu shirya kayan.
Kan maganar ba ka gane ba.
A duniya, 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 a duniya. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za.
Ku samu sauyi, ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi.
Alamu sun nuna ku leburorin rami ne. Amma me yasa kuka biyo ta ruwa, kuka biyo mana ta baya?
Ta ruwan ne muke zuwa duk inda za mu je. Ta nan ne muke ci raninmu. Dakar Najeriya, Kamaru, Nijar, Chadi. Idan ka ga ba mu shiga wuri ba, to babu zama lafiya a wurin ne.
To idan ku zo ku tarar da mutane da arziki a gurin, wani irin tsari kuke yi da su?
Ka shiga offside.
Ok, na gani ai, na gani.
Muna zama ne mu tattauna kasuwanci irin yadda suke tsarin su. Sai mu ma mu gaya musu namu, sai mu daidaita.
Kowane irin tsari kuke da shi?
Eh, muna amfani da tsari ne irin na mutanen wajen. Idan kuɗi suke so, muna siyan rami guda uku kamar yadda gan mu uku. Idan kuma gurin kamfani ne, kamfani muna percentage da su, saboda kamfani yana samun mana dukkan abin da muke da buƙata na aiki. Idan kuma gurin a hannun masu zaman kansu yake, mukan shiga da abin da suke so, su ba mu rami mu yi aiki. Idan mun gama, mu sallame su, mu ƙara gaba.
Yanzu ga ku a kamfani, wani irin tsari za ku yi idan muka ba ku damar ku yi aiki da mu?
To ku menene tsarin ku anan?
Mu anan muna siyan kowane giram 15,000. Sannan duk solo 10 muna cire guda uku a matsayin haraji. Daga baya kuma sai a zo a yi 50-50 tare da kamfani.
Kai
kut! Ashe ku za mu yi aikin kenan.
Ka ji fa dogo, a waje fa duk giram ɗaya 27,000 ne.
Wai kuwa kuna yin kwatilo a nan kuwa?
Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku gani, ku duka, ku kira ni.
Ba ma kwacilo a nan, don muna da dukkan tsari na kula da bukatun leburori. Muna ba wa lebura dukkan abin da yake bukata. Sannan in ma lafiya ce ba shi da ita, mun tanadi likitocin da za su kula da shi.
Sun take mu a can, kuma a nan ma a ce duk solo 10 za su ɗauki kashi 3. Jakuna ne mu, ba zan ba ka tashi mu ware.
ADA ke gabatar muku da gagarumin riguntsimin wasan sallah. Gagarumin riguntsimin wasan sallan da suka hada da 'yan wasa daban-daban na fina-finai irin su Kwana 90, Izzar So, Gidan Badamasi, A Duniya. Sannan akwai mawaka da jarumai irin su Ali Isa Jita, Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Lawal Ahmad, Dadi Hikima Abale, Aisha Humaira, Aisha Najamu, Aminu S Bono da kuma Tijjani Asase. A wurin gagarumin riguntsimin sallan akwai gasa na musamman da aka sa ga mawaka, makaɗa, masu wasan barkwanci, mawakan hip hop da dai sauransu. Gagarumin riguntsimin wasan sallan zai gudana ne a gini mai namba 9 Kwairanga Road, Nasarawa, layin gidan Abacha, jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ranar Lahadi 10 ga watan Yulin shekarar 2022 miladiya har zuwa ranar Talata 12 ga watan Yulin shekarar 2022. Lokacin wasan daga ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kuɗin shiga manyan baƙi naira 1,500 kacal, ƙanana kuma naira 1,000 kacal. ADA ne suka shirya wannan gagarumin riguntamin wasan sallah. Kar ku bari a ba ku labari.
Mai misali kancu yake kirari.
Muna gabatar muku da cibiyarmu ta ba da ingantattun magunguna a tsarin Musulunci, wato Annur Islamic Medicine Center. Ina kira da 'yan uwana mata waɗanda suke cewa sun sha fama da neman magunguna akan abubuwan da suke damunsu waɗanda ba su samu dacewa ba. To maza su garzayo cibiyar tamu domin dacewa da ingantattun magunguna.
Wannan gaskiya ne.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine. Baya ga matsaloli na mata da wannan cibiya take magancewa, bata tsaya nan ba. Wannan cibiya tana magance matsalar hawan jini ko da yayi stroke, ko kuma matsalar diabetes, ko matsalar ciwon koda, ko kuma matsalar hepatitis B. Wannan cibiya tana magance matsala irin na jinnu, wato shafar aljanu, ko matsala na sihiri, ko kuma jinyar da aka kasa gane kanta kai tsaye, ana iya ziyartar mu a wannan cibiya. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba. A cikin bincike da take yi, ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser, wato magani ne da ke magance matsalolin da ɗan adam ya fuskanta sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ke jawo kankancewar al'aura ko kuma kankancewar ruwa. Wannan cibiya muna nan a nan cikin garin Kano, a nan Tsamiyar Boka, nan kusa da asibitin Galula, ko kuma a ƙasar Nijar, wato garin Maradi, nan anguwar Zaria kusan likitar Sallama, ko kuma a nan Funtuwa, Faskari Road, kusa da Focus Primary School. Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani wajen aika magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya. Mazauna ƙasashen ƙetare da jamhuriyar Nijar, ku kwantar da hankalinku, za mu tura muku magungunan da kuka siya a gurinmu a ko'ina kuke, insha Allahu. Idan kana da matsala, ka tuntuɓe mu ta lambobin da muka sanya, za ka same mu insha Allahu a kowane lokaci. A koda yaushe cibiyar Annur tana maraba da ku.
Hajiya, wannan kayan fa ba su shiga ta ƙofa ba, sai dai a ɓaɓɓalle su da su ta sama.
Kamar ya ba za ta shiga ba? Kaya mai tsada irin wannan ka ce ba za ta shiga ta ƙofa ba.
Taɗijan, anti, kiran shi zaki a waya ki gaya masa, domin ba zai yiwu mu siya kaya masu tsada a lalata ba.
Yanzu kuwa. Hello, salamu alaikum. Kana ina? To akwai matsala, yanzu yanzu ka zo.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To me ya faru?
Wadata ka nuna mana, shi yasa mu ma muka nuna maka wadata a kayan yarmu. Ya za a ka kawo mu cikin wannan gidan mara fasali, ji gidan nan ji ƙofar nan, za mu shigo da kayan yarmu?
Wai wa ka ba aiki ne? Wallahi sa aure wasa ne.
Yau su aure wasa shiririta. Ga inda zaka je ka ba da aiki nan. Sabon Square Building and Design Nigeria Limited su kamata ka ba aiki, ka je ka ba mashiririta.
Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Na gane laifina ne. Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna gina gidaje, makarantu, ofisoshi, plazas har ma da event centers. Seven Square Building and Design Nigeria Limited ƙwararru ne su gurin final finishing. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba.